Able PRO Kannywood Family. Aikinka na kyau. Na ga bayanin da ka yi a social media, a TikTok da su Facebook. To, ai wannan ba wani abu ba ne don ba a gayyace mu ba. Ɗan uwa, ai ba wai sai ka ma nuna ma jin haushinka ko wani abu. Wallahi ni duk ban ma san cewa an ce ba za a gayyaci Kannywood Family ba. It doesn't matter ai. With the invite or without the invite, ai ni ban ma da lokaci wallahi. I can't even go to Kano ma a cikin wannan ɗan daƙiƙar because I have another wedding in Kano da aka gayyace ni, and I cannot go to Kano, come back to Kaduna and then go back to Kano again. It's going to be stressful for me wallahi. Besides, bari in gaya maka ma kan ɓoɓɓoye maka wani abu ma, wallahi ba na nan ne. Kaga ba faɗa nake ba, ni in zan yi tafiya ba na gaya ma mutane zan yi tafiya ko na yi tafiya, ko in je in yi hoto in zo na posting cewa na yi tafiya. Ba na haka wallahi. Tsakanina da kai nake gaya maka, ni ban ma nan fa wallahi, ba na Naija, na bar ƙasan, wallahi ba na nan. So kaga magana ma wai in wannan in je biki ma duk bai taso ba. Hopefully they will be back very soon, inshallah rabbi. I'm hoping to get to reach to that wedding day, inshallah, that I was being invited in Kano. So I'm trying all my possible best to be back as soon as possible. So in dai na dawo kam, I will go. Shine kawai magana. So da Allah, just mellow down, keep it low. Just forget about wai an gayyaci Kannywood Family ba a gayyaci Kannywood Family ba. Kannywood Family mun yi biki kala biyu masu kyau, and people don't even know what we went through. They don't even know how we did it. They didn't even know anything about it. So kawai dai an ga dai abu went on successfully, smooth, nice and fine da dai sauransu. To alhamdulillah, wannan ma abu ma is enough for us. But mu mun san ai mun ci kwakwan mu sosai da sauransu, kuma mun yi abu mai kyau. So ba matsala, ba matsala. Allah ya sa mu dace. Dan uwa, sai na shigo insha Allah.
Wato sai kaga mutane a social media sun saka kaya sai ka ɗauka masu hankali ne. Sai sun yi magana sai ka gane ashe kayan ce kawai a jiki, ƙwaƙwalwar akwai matsala. Nan muka ga Shafa Wali ta je gidan Isan ‘yarta domin ta taya su murna, ta ga gurin zaman ‘yarta, kuma musu nasiha. Kawai sai mutane suka fara zuwa suna cewa wacce ta kasa zaman aure ne take nasihar aure, a'a saboda ba ta da aure. Ban san wani rashin hankali ne yasa mutane da yawa suke tunanin wai dan mutum bai da aure ba zai yi nasihar zaman aure ba. A'a, ko dan mutumin bai taɓa aure ba, ko dan auren shi ya mutu, kai har da mazan su suka mutu ma ana wannan tunanin a kansu. Kuma bayan muna da manya-manyan malamai da yawa na musulunci wanda ba su taɓa aure ba, kuma sun yi rubutun littattafai har akan aure, kuma ana fa amfani da littattafan. Sannan mukan manta Annabi Isa alaihi salam mahaifiyar shi bata taɓa aure ba, ta kuma haife shi. Kuma aka saukar da sura musamman, ita kaɗai ce mace a Ƙur'ani wanda aka saukar da sura musamman domin ita. Akwai wani abu da ya rage darajar ta ne? Ko kuma mun ɗauka cewar shi auren ma ai musulunci bai ce dole dole sai ka yi ba. Idan Allah ya sa yana cikin ƙaddararka kuma alheri ne a gurinka, sai ka yi. Akwai mutanen da aure baya cikin ƙaddararsu, kuma duk iya ƙoƙarinka da ganin cewa sun yi auren nan ba za su yi ba. Kuma baka isa ka ce wai hakan ya rage su daga zama mutanen kirki ba. Yanzu fi sabilillahi baiwar Allah nan bata san ku ba, ba ku san ta ba, ba ku san komai a kanta ba. Kashi 99.9 na masu maganan nan ba su taɓa ganin ta ba sai a social media. Amma saboda tsabar baƙin zuciya da rashin hankali da jahilci kun fito kuna ta zaginta, ba za ma ta taɓa san kun yi ba. Menene ribar abin da za ku ci a cikin wa'innan surutan? Eh to an ji ita bata taɓa aure ba ko kuma bata da aure, ban dai san me ya faru ba, na san a yanzu bata da aure. Ku kuma kuna da auren kila wasu daga cikin ku, wasu ciyar da matan ma ba sa iyawa, wasu darajar auren ma ba su sani ba, wasu datan da suke sawa su zage ta ma hotspot aka buɗe musu. To da ku da ita da kowa ya shaidi tana yin abubuwan alkhairi na taimakon al'umma, kuna ganin Allah zai fasa bata ladan da zai bata saboda wannan ne? Like the earlier mutanen arewa suka koyi yin hankali da kula da abubuwan da ya zama musu wajibi zai taimaki kowa da kowa, the better. Da Shafan nan za ta zo kuma yanzu ta yi aure, sai kun fi kowa posting ɗin bikinta kuna congratulations. An gama yaya ta Laila Otman ana zaginta akan maganan aure. Kwatsam Allah ya zo ya bata miji, irin mijin da da yawa masu zaginta ba su samu ba. An gama da Aisha Jajere na cikin Mata a Yau, ita ma sai gashi ana cikin wannan ba za ta taɓa samun miji ba yanyan yanyan, sai gashi ta yi aure. Ita Shafa Walin waye ne ya gaya muku cewar ba za ta yi auren ba?
Most of you da kuke gadara, ni in fact na daɗe da fahimtar duk yawancin mata masu gorin aure mata ne wanda auren ya ƙi musu daɗi. Da maza wanda suka kasa riƙe auren su ne suke gorin aure. Ba da za ka yi ka ce kana da iko akan ƙaddarar mutum. The earlier idan ba za ka faɗi alkhairi ba, kamar yadda Manzo Allah ya ce ka yi shiru, the better for everybody.
Hafsa Idris, Allah ya sanya alkhairi. Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya. Wannan biki da aka yi na wannan ya tamu ne, miki fatan alkhairi. A ƙarshe, ƙorafi dai guda ɗaya shine wanda duk wani ɗan fim dai ina ganin an wulakanta mu a bikinki. Gaskiya an wulakanta yan Kannywood a bikinki, kuma ke kin sani, ni na sani, kowa ma ya sani. In ban da arzikin Shafa Wali ma a wurin nan da FMK, wani wallahi ban ga wani birgewar da aka yi wanda ya fi taron da muka yi na yan fim ba. Ki dubi taron da muka yi na Sarki MD Ali Nuhu, wanda muka yi na karama shi a Kannywood family din da baki gayyace in Kannywood family din ba. Taron wallahi ya fi wannan bikin kyau. Idan kika kalli taron da muka yi na karrama tsofin jarumai, legend Kannywood family, wallahi ya fi bikin naki kyau. Kai, bikin na Gwale ma da na gayyaci manyan celebrity a bikin na Gwale din da muka tara jarumai a bikin na Gwale, wallahi ya fi bikin naki kyau. Bikin ki ya kyau saboda ni kawai Shafawalin ce ma ta burge ni a bikin naki, dan duk bidiyon da na kalla a in na scrolling aka jefa min Shafawali, iya ita nake kalla kawai jefar da abin. Waƙar ce kawai ta burge ni da kuma Shafawalin da je gurin bikin da FMK makociyata, kawai su suka burge ni a bikin kawai. Sai kuma Ali Nuhu da ya zo ya haska miki bikin. Amma la kin gayyaci manyan yan fim din namu, shi kansa ya labai sai ya fi jin daɗin bikin naki ma. Ya zauna ya ga shi, ga Abba El Mustafa, ga sauran jaruman nan, ga su Zango, ga su wani wane ne, da sauran matan mu celebrities din mu masu ajin nan, ga su nan. Ni da na je, ka'idar mu yan fim, idan za a yi taron biki ana to kati a ba mutum da a ce je ya raba yan wannan group din su zo su zauna a ka'ida kenan. Kuma ni ba wa mai jidda bace dan mazari ta kira ni, dan uwanki shi ya kira ni gidanki ya ce in zo in karɓi katin ba matsala. Na zo aka yi min wulakanci, kuma na gode, mun gode, ko in ce a ƙarƙashin ƙungiyar Kannywood family mun gode. Tunda daman duk bikin da ake na yan fim ni ake jagoranta a ce in je in karɓo kati nasu da yan group tukunna. In sun zo bakin gate in je in mika kowane jarumi, kowane jaruma ta karɓa ta wuce. Duk wanda yake fim ya san daman wannan tsarin, shi nan ni nake karɓar kati raba yan fim. Sai na tambaya, sai dan wanke ce zai ajiye min kati na wani kaina, sannan kuma in je in miki magana zaki ban katin wannan. Aka ce a'a, je suka ce duk ba za su zo ba, sai dai in an karɓo katin sun tabbatar an ba su kati sannan za su zo baki ɗayan su. Ƙarshe na zo kika ce babu katin nan, sai dai su bi zugar Shafawali su shigo. Naga ya za a yi a ce celebrity irin waɗannan celebrity manya hamshakai, wasu sun tuwo a jirgi, wasu sun tuwo a mota zuwa bikinki, sannan a ce hana su kati sai dai su shigo a zogar Shafawali. Wannan adalci ne wannan a rayuwa? Kannywood family ai mun gayyace ki kuma kin zo mana, kuma kin ga taron namu na Kannywood family dan a ciki. Kuma a Kannywood kaf ba a yi masu ajin matan nan guda biyu ba in kin cire Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi Turanci da Hajiya Hindatu Bashir. Kowa ya san cewa wannan matar talent ce, talent ce, kuma tana da aji, tana da manyan matan ita ma da mazan masu mukami masu daraja a Najeriya. Wasila Ismail ita ma ƙarshe ce, talent ce ta iya. Wanda suke wanda nake ni ina cikin PRO na cikin wannan tafiyar tamu ta Kannywood family tsofin jarumai. Amma a ce ai bikin nan wai a ci har wata majiya mai tushe cewa ba za a gayyaci an Kannywood family ba saboda kaso su bata miki biki. Wannan daidai ne wannan? Ai fim din ne haska ki daraja da kika samu wannan manyan hamshakan matan yan gayu. Da ba ki fim ba ki same su ba wallahi. Arzikin fim din ne wallahi kawai. Arzikin fim din ne, kuma waƙa ce ta ja hankalin mu, kowa yake son izo gurin bikin nan. Shafa Wali Shafa. Mana ita zamu zo ne? Abu nawa aka yi wa mu je wancan bikin? Ai mu je wancan bikin ai. In gani? Kuna ganin ta ce fim din kuma shine ginshikin kowa a ciki, amma sai ya na ganin waƙar shi ya girma mu'amala da yan fim din, ko yana ganin shi ya samu ajin da zai ajin nan. Duk fa celebrity ɗin nan fa yana da fans ɗinsa fa da masoyansa fa, masu kuɗin da yan gayen duk muna da su ba. Ba wanda yanzu a wannan platform din da nake, Instagram da sauran TikTok ɗin nan, ina da 'ya'yan ministoci, ina da 'ya'yan gwamnoni na jihar Kano da Najeriya, sauran na ƙasa na ce jihar Kano. Wallahi ba manyan mutane daban da su, alƙalai da lauyoyi da 'yan sanda da kowa da kowa a cikin sama nake rayuwa ta. Ai fim shine ginshikin mu, shine rayuwar mu, kuma dan fim wani sakan family ne a rayuwar mu. Hafsa, a ƙarshe ina miki fatan alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada zaman lafiya. Sannan ko babu ruwan Mai Jidda a cikin wannan bidiyo ma, dan ni ko ta kallanta ban ƙara kallanta ba tun daga ranar ma ni ban ƙara bin ta kanta ba. Dan uwanki shi ya gayyace mu, shikenan sai an jima. Allah ya sanya alheri, Allah ya bada zaman lafiya.
Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron 'yan comment section masu surutu suna cewa wai Hafsa Idris ta aure da yarinya ta da wuri. Ku ji tsoron Allah. Oh, so kuke yi kar a aurar da ita ta koma yarinya ta lalace, sai ku koma kuna zagin ta ko?
Kun fi so wato a dirje mata matocinta, a goge mata budurcinta a titi akan kwalta. Yau wannan ya ɗauka, gobe wannan ya ajiye. Yarinya ta zama rikakkiyar 'yar kwalta. Ta shiga harkar Kannywood, ku ce ta bi gurbin mahaifiyarta. Abin da kuke so kenan ko? To saboda kun ga yarinya Allah ya kawo mata liɗifi, Allah ya kawo mata miji, maƙerin 'yan mata na gama ƙera ta, ana ɗaga ta sama, madayana ya wuf ya ce ita yake so, kuma Allah ya tare za su mutu mutu ka raba, saboda ba 'ya'yanku ba ne shi yasa. Hafsa Idris Allah ya taimake ta, kuma Allah ya bata farar dabara da Allah yake fito ma 'ya'yanta mazaje da wuri. Ku ji tsoron Allah, shi yasa ga 'ya'yanku nan sun ki auruwa, saboda kun sa ma 'ya'yan mutane ido. Idan ba su yi aure ba, in sun wuce, ga ta nan ta ke wore, ta ke wure, sai gantali. Yau wannan ya aje ta, gobe wancan ya aje, haka kuka so? To ta Allah ba taku ba. Allah ya fito mata da miji da wurwuri, yarinya yar shekara 10 dan dai bata kai 20 ba. Allah ya bata miji, kuma zaɓin ranta ta samu ta shiga daga ciki. Saboda a'a, yanzu da ta shiga harkar Kannywood ta ki aure, sai ku ce eh, ai ga nan ta bi layin sauran, ai su ma sun ki aure, eh, ta bi layin saura, yarinya ta bi gurbin mahaifiyarta tana harkar fim. Abin da kuke so kenan, yarinya ta je a dirje ta a kwalta, a goge ta a kwalta, a lalata mata dirjin ta a kwalta, sai ku zo kuna cune, kuna nuna ta, kuna cewa ta lalace. To ga 'ya'yan ku nan sun ki auruwa. Ku fare kul kairan aw liyasmuk. Idan ka tozarta dan wani, kai ma Allah ya tozarta naka. Ga naku nan sun yi kwantai. Ku ji.